Masu kallon mu, barka da warhaka, barkanmu da saduwa. Za mu ci gaba da kawo muku labarin darasin rayuwa inda muka fara magana akan wasan ƙanin miji. To kafin nan akwai wasiƙu da dama wanda mutane suka rubuto akan comment na wancan labarinmu na farko na darasin rayuwa na mai kemis da kuma ita mata wanda daga baya dai ta rikiɗe ta zama ainihin mijinta, ai matarsa. Mafi yawanci especially akwai wanda ya ɗan ja hankali na Hajiya Amina da take UK. Kin ce gaskiya labarin babu daɗi abin da matan ta yi, amma kuma ita tana ganin gara ma da Allah ya yi haka domin mijin ya zama darasi ne a kan shi da kuma mazaje masu irin wannan ba sa kula da matansu da ainihin makamantansu. So akwai dai wanda suka yi comment, su ma dai sun nuna cewa eh, abin da ta yi bai kyauta ba tsakani da Allah, amma dai shi mijin shi ya ja, kuma suna fata wannan zai iya zama darasi ga sauran mata. Balarabe ne ko wane ne? Na manta sunanka, wanda ka kira ni daga Germany, ka ce gaskiya kana bibiyan channels ɗinmu kuma alhamdulillah ka ji daɗi. Amma kada waɗansu mata su yi amfani da wannan daman kuma su ce za su saɓi Allah, domin ita wancan ƙaddarar rayuwanta ne. In ya fa inda akwai wata karin magana da kan bani ka ce inda wani ya yi rawa, yauwa, inda wani ya yi rawa ya samu kuɗi, wani in ya yi duka zai sha. Wannan kuma gaskiya ne. Ma'ana dai kada a ga ita wancan ya faru da ita kuma ga abin da ya zo ya faru ta auri wanda suka yi wannan abubuwa da shi. To wannan kuma gaskiya ne. To muna fata Allah shi taimake mu. Kamar yadda nake gaya muku, shi wannan bawan Allah bayan ya dawo gida wata rana sai iske ƙanin shi da matarsa. Ma'ana shi wan kenan ya iske ƙaninsa. Ba dan da ai in ba ku manta ba, ƙanin fa ba shi da mata, yauwa. To sai iske matarsa, shi wan, tana kwance akan cinyan ƙaninsa a falo a kujera suna kallo, yana sa mata abu a baki. Ya yi sallama ba su ji ba har sai da ya je ya ce ya taɓa shi haka. Shi ne sai ya ɗaga kai ya ce, "A yaya, barka da zuwa." Babu alaman tsoro, babu alaman firgici, haka kazalika ita ta ce a barka da zuwa. Suka ci gaba da yanda suke, babu wani abu. Sai ya tsaya yake cewa, "Wane, ka san me kake yi kuwa?" Sai ya ce, "Yaya, kaman yaya?" Shi ne sai yake cewa, "Wace ce wannan?" Sai ya ce, "A matana ne mana." Irin wasan nan na ƙanin miji, matarka eh. Abin sai ya ɓata mishi rai, bai ce komai ba, cikin fushi kawai sai ya wuce ɗaki. Kuma abin da ya ɗaure mishi kai, bata taso ta ce mishi sannu da zuwa ba. Kuma ƙanin bai nuna nadama ko irin regretting ya yi wani abu mummuna ba, shi yana ganin kawai ai abin da i ma daidai ne, babu wani kuskure a ciki. To ya je ya sanar da ‘yan uwansu ga abin da yake faruwa. A nan hankalin shi ya tashi har ya gaya musu cewa shi sai dai wannan ya bar mishi gida. To a nan dai aka zo aka mishi faɗa, malamai suka shigo suka nuna wannan abin da ka yi haramun ne, ba addinin musulunci ba ne, wannan ɗabi'a ce na maguzawa gaskiya. Aka yi mishi faɗa sosai, ita kuma aka nusar da ita. Abin da zai baka mamaki, wani zai ce duk yadda aka yi ita matan ƙila ba ta da karatun addini. To wallahi an ce min har diploma tana da shi. Kuma ta yi islamiyya kuma sun yi sauka. In fact, ni ɗin nan na zanta da malamin da ya koyar da ita islamiyya da kuma waɗanda suka yi sauka tare. Ina jin na yi hira da waɗansu mutane ko uku ko huɗu a cikin ƙawayenta wanda suka yi sauka tare. Hatta islamiyyansu an nuna min. So now ka cire maganan cewa ba ta da ilimin addini ko kuma ba ta yi boko ba. A'a. Shaiɗanci ne na rayuwa da kuma waƴansu abubuwa da za ku ji dalilin da ya sa hakan ya biyo baya. In Allah ya so ya yarda. So a nan dai aka ba shi haƙuri ya ci gaba da zama, amma kuma bisa wasu sharuɗa tsakanin shi da ita babu wani mu'amala ko in ba gaisuwa ba ko kuma ta ba shi abinci, amma duk wani mu'amala na hira na wane ne ya yanke. Wannan shine Hausawa suke cewa wai an kashe maciji amma ba a sare kansu ba. Kun san me yasa na ce an kashe maciji ba a sare kan ba? Ku biyo mu a cikin shiri na gaba za ku ji dalili. Daga nan kuma da kanku za ku iya zama alƙalai a cikin ƙarshen labarin da ainihin abin zai zo in Allah ya so ya yarda. Mu zama mutane na gari kuma Allah ya ba mu iko mu zama mutane na ƙwarai. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi.